Ya aka yi ka bari haka ta kasance tare da kai? Ya aka yi idanuwanka suka makance a lokacin da kake ɗaukan hoto da kai da Amira? Ka san duk san asiya na ɗan garuwa ba zai bi ta layin da ake gobara ba. Kuma kai ma ka san haka.
Wallahi ban taɓa kawo haka za ta kasance ba. Nasir, wallahi ba da wata manufa na yi hoto da Amira ba. Ban san abin zai janyo ɓacin rai haka ba. Sun zo neman Adam ne ita da ƙawarta, na ce musu baya nan. Kawai sai ta tsaya suka hau yaba kwalliyar da na yi. Sai ta ce bari ta yi mun hoto. Sai ta amsa ta ce ƙawarta ta ɗauke mu tare. Ka ji fa abin da ya faru ba. Ban ma taɓa kawo haka a raina ba wallahi. Abin ya ban mamaki.
Tun da muka haɗu da Ahmad, sai na ji son Safwan ya fita raina.
Kai, yaran zamani. Ah, kina nufin yaron da ya tsinci wayarki shine Ahmad ɗin?
Ni na Umma. Dama gobe zai zo sai ya shigo ya gaishe ki.
Tsintar waya ya zama silar soyayya.
Umma, wallahi yaron nan ya raina ni fa. To shi.
Yawwa, kina ji ba Salma?
Na'am.
Gobe babanku na Zaria zai zo. So ina son idan Allah ya sa ya ƙaraso, za a yi maganar Kamal da Amira.
Sai a haɗa ta kawai a yi gulma.
Umma.
Au, dan ma na faɗi gaskiya shine zaki da ɗan wannan kallon. Ki rantsi da Allah shawarar da na kawo bai miki ba.
Na rantse da Allah.
Ki rantsi da Allah me? Ƙarasa mana.
Umma.
Na'am.
Wallahi yaron nan kin ga ya raina ni.
To in ban da abinki Salma. Me abin raini a nan? Shawara fa ya kawo kuma shawararsa gaskiya ce ai. Kamal, babanku na Zaria zai zo. Kuma ina so idan ya zo za a yi maganar ku da Amira.
To shikenan Umma. Amma dai da so samu ne a bari zuwa nan gaba kaɗan, saboda akwai abubuwan da nake so in gama shiryawa.
Kamal, shekara nawa kuna tare da Amira? Idan ba a yi maganar yanzu ba, yaushe kake so a yi maganar? To na yi magana da mamarta, kuma ta ba mu daman cewa a zo a yi magana.
Shikenan Umma.
Waye wancan? Tambayan ki nace miki waye wancan? Ko da kina san tunda na gan shi a ƙofar gidanku na tabbata cewa wurin ki ya zo. Ko? Subhanallah! Me haka? Me haka? Wai, me haka? Kyale shi mana, me haka? Wuce, wuce da Allah.
Wallahi ni gaskiya na riga na haƙura da Amira kawai, ni wallahi waccan sabuwar yarinyar da na gani.
Me ya faru? Me ya samu Kamal ɗin? Kamal! Kamal, me ya same ka haka? Kamal! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya same ka haka? Dama abin da Amira ta gani kenan ta zo ta same ni tana kuka? Kun yi shiru, me ya same ka?
Eh, shi ne.
Lillahi.
Amma ba shi ba ne.
To me ya faru?
Wato Umma, Kamal ya canja ra'ayin shi akan Amira.
Sannu. Daga ina?
Baya nan ne?
Na kwance ya faɗi. Bayar Allah, ya zaɗa ki shigo gidan mutane har kina canza TV channel, kuma ina tambayin ki kina gaya mai magana.
Wai ma tsaya, kina tambaya na daga ina?
Gaskiya ne tana da kyau, ya kamata a yi da ita don ta yi kama da irin matan da kake so.
Wai dama Yusra, haka abin yake?
Sadiq, inda ka san farin cikin da ke cikin raina.
Idan aka ce an shigo fagen soyayya, to babu maganar raini a ciki.
Ina gode wa Allah da ya sa abin da na daɗe ina muradi yau ya zo hannu.
Gaya masa karatun don ya kamata ya haddace.
Dala, kin san Anisa ko? Ina so in san abubuwan da ya shafe ta ne, kamar wani abu da take so na more rayuwa.
A iya sani da Anisa, ba abin take buƙata yanzu sama da babban waya.
Wani asibiti? Manal Hospital?
Wayajiya, ina Yusra? Na ga kamar bata zo asibitin nan ba.
Ba shi kayan, ina kuwa za ka je? An sallame ka ne?
Na sallama kaina.
Wani ka bari Hassan.
Ina ruwanka? Ina ruwanka? Sanda aka kawo ni nan kana nan ne? Da Allah malaka ka wuce mu tafi.
Wallahi sai na cimma buri na akai. Wace kenan? Ni fa sa'in da kake min ya fara yawa. Abin da ya dace da kai kenan.
Saboda ruwa zaka bata kuma ba sha zaka yi.
In har kina da wanda kike so, ki yi maza ki gabatar da shi a gaban mahaifinki. Shine zaɓi na.
Ashe akwai abin da zan nema a gidan nan har ya fi ƙarfi na a hana ni?
Baba, wayannan abokanan Sadiq ne?
Babban bala'in da yake damuna.
Baba, wani abu ne ya faru?
Na jin raɗaɗin irin labarin da aka zo min da shi. Don haka ni ma wannan abin a wajena haram ne, ban amince da shi.
Malam, kai ne kake neman Yusra? Ba za ka ganta ba. Saboda me? Saboda an mata miji.
A yi kwana a yi tafsi, bubzu aure zai yi.
To ina jin ka aure za ka yi sai aka yi.
Fari matan mai kuɗi.
Wai kai dan buzun, me yasa kake haka ne dan Allah?
A duniya kowa na da zaɓin shi, na yi dacen so, ke ce zaɓina. Zaɓin so, zaɓin so.
Ni shaida ce akan yadda kake kafa-kafa da taka tsantsan akan Hafsa. Alhaji, lafiya?
Gaskiya ni ba sani.
Faɗa musu gaskiya a yanzu akwai matuƙar haɗari. Amma insha Allahu nan ba da daɗewa ba dalilin da yasa ne haka zai bayyana. Ina da hujja mai matuƙar ƙarfi.
Ya nuna min cewa tana ɗauke da ciki wata 1 da 'yan kwanaki.
Hafsat ta ɗauke da juna biyu ta 1 da 'yan kwanaki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai ina kika samu wannan cikin ne wai kika cikin wannan gidan?
Hafsa, waye miki cikin ne?
Ni ne na yi mata ciki.
Tuba!
Ka riga ka gama da shi. Abin da ka ce ya yi, shi zai yi.
Da abin ya tsaya akan dukiya kawai.
Kana mamaki ne? A matsayina na matan shi, ba zai iya gaya min ba?
Tuba! Alkawarin da zuciya take ƙwaƙwalwa wani lokacin ba lallai ne wanzu ba, domin kuwa ƙwaƙwalwa layin ta daban, haka na zalika zuciya layin sa daban. Tabbas idan dan adam yana tafiya da kaddararsa babu makawa sai ya same shi, wanda ya jure kuwa shi kan more rayuwa, har kazalika mai haƙuri yakan dafa dutse ne ya sha romansa. Masu iya magana na cewa mai rabon ganin baɗi shi zai ga gobe, haka zalika wanda ya ɗauki hannun hagu ya ɗora kan hannun dama tabbas ya san zumuntar da yake ɗorawa. Ina ne inda gizon yake sakar kuma ina yake tsayawa? Shin laifukan da 'yan adam suke aikata lokacin yakan kai su su fahimci cewa tabbas wannan hikima ce ta situ ba. Haka zalika abin da ka aikata ana cewa yana bibiyar ka ne. Kaddara ta ce ta zo mata ba a lokacin da take tsammani ba, kaddara ta ce ta zo mata a daidai da duk makusancinta zai iya gudunta. Kaddara ce ta zo mata a dare ɗaya, kaddara ta ce ta taddaita ba a inda take zato ba. Tuba!
Kasancewa ni ne uban ɗan da yake cikin cikinki, hakan zai samar musu da sauƙi da kuma salama a cikin zuciyarsu.
Kamfanin Toron Giwa Production suka ɗauki nan kawo muku wannan katon shirin labari da kuma tsarawa Malam Hassan Toron Giwa, mashirin shirin Adam M Bala, wanda ya ba da umarni Abdullahi Abu Uku.
Ina jin idan aka ce mutuwa ta riga ɗaukar ki, shikenan na rasa matar da zan aura.
Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗin mai suna Wasiƙa TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai dinga zuwa muku duk ranar Talata ƙarfe 8 na dare. Tuba!
Hafiz, waɗannan abubuwan da suke faruwa da kai, me ya ja maka su? Tun da ka ce babu wanda ka aikata a ciki, ka dai san ruwa baya tsami banza.
Akwai abin da nake tunani wanda shine dalilin da yasa yake tunanin yake bibiya ta wannan abubuwa.
Wanne kenan?
Mahaifina.
Me mahaifinka ya yi?
Zuwa na wannan garin ba da amincewarsa na zo ba. Ina ganin wannan dalilin shi yasa nake fuskantar wannan matsalolin. Ban taɓa ɗaukar kayan wani ba sai gashi an mun sharrin sata. Ban taɓa yin soyayya ba sai gashi sanadiyya ta Adam yana zargin ina cin amanarsa.
Ko tantama babu, shi mahaifinka ne yake bibiyar ka. Shawaran da zan baka, ya kamata ka koma gida ka nemi gafara. Kada ka ƙara barin gida sai da yardan iyayenka, domin iyaye sun wuce wasa. Hafiz.
Me nake gani haka kamar Siraj ne ko?
Siraj. Ya yi ɗazu muna tare da shi a falo muna fira, sai na tashi na fita. Bai yi tunanin zan dawo da wuri ba. Shigowar da na yi, sai na can baya, sai na tsaya. Kwatsam! Sai na ga ya fito daga falo yana waige-waige. Daga nan sai na ga ya sa hannu a aljihu ya ciro kuɗi. Sai na fara tunanin wani abu. Sai na fara ɗaukar sa domin in nuna maka ka tabbatar.
Gaskiya ne, lallai biri ya yi kama da mutum. Wato ni ma fa akwai wani abu da ya taɓa faruwa wata 4 ko in ce wata 3 da suka wuce. To abin nan na ɗan yi zargi, amma ganin yadda muke tare matsayinsa na abokina shi sa sai na ɗauke kai akan maganar ban ƙara bi ta kai ba. Amma yanzu da yake na ga zahiri dole na yadda. Iko Siraji.
Allah kada ki ga laifi. Wallahi na rasa yadda zan yi da soyayyar yarinya.
Kamal, yanzu kana nufin ka haƙura da auren yarinyar nan kenan? Ba za ka aure ta ba?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Umma. Ina wuni Umma?
Lafiya ƙalau a Lafiya ƙalau.
Ina gajiya. Umma, daga gidan su Amira nake. Wato Umma, yanzu na bar Amira ta gama shirya kayanta. Wai gobe za ta koma wajen mahaifinta. Na yi, na yi, na yi da ita akan ta haƙura ta zauna. Ta ce wallahi ta haƙura da auren. Gwara ta koma can wurin mahaifinta ta ci gaba da karatu a can.
Ba ma za ki tsaya ba kenan. Kin gane ni? Kika yi min tsaki. Kika yi min Allah ya isa. Ko? Waye ke ganin da ya sai ƙwace ki a yanzu nan? Ke! Wuce mu tafi. Wuce mu tafi. Wuce wuce mana.
Jamil! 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 Haba Jamil. Har yanzu baka daina wannan shaidanancin naka ba? Me haɗa ka da ita?
Wannan yarinyan ba ta da kunya. Rashin kunya ce mun. Shi sa ni ma nake so nuna mata yi wa mara kunya rashin kunya wani babban abu ne. Ni ma in nuna mata ni ma ban da kunya.
Kai haƙuri, da Allah ka ƙyale su ta tafi. Kaga, ka zo mu je gida, dama ina son mu yi wata magana da kai. Ke, zo ki wuce.
Ka ji za mu haɗu.
Zo mu je.
Sannun ku da ƙoƙari fa. An gode da ziyara, kun sha hanya. Sai dai gashi babansu ya zo daga Zaria, amma yanzu baya nan, ya ɗan tafi wata anguwa. Zuwa gobe insha Allahu zai dawo. Idan Allah ya kai mu ya dawo lafiya, ku yi ƙoƙari gobe sai ku zo ku gaida shi. Saboda ya san ku ku san shi ko?
Mun gode sosai da karamcin da aka yi mana.
A'a, ba komai wallahi, don ma kun ƙi shiga ciki ku ci abinci.
Ba da masha Allah, ruwan ma ai ya isa.
To ba komai, amma dai a yi hakan yadda na ce, ku yi ƙoƙari ku zo ku gaisa, kun ji ko?
To insha Allah.
An gode sosai.
Jamil, kai abokina ne, kuma kowa ya san haka. Kawai dai yanayin halayyar mu ne ya sha bamban. Wannan ne dalilin da ya sa muka yi hannun riga da kai. A kaga wannan? Naka nan ɗauke ka gani. Sabbin kaya ne. Ina so ka sani Jamil, in dai har Allah ya sa ka canza halinka, duk abin da kake buƙata ka sanar da ni. In har bai fi ƙarfi na ba, na alƙawari zan yi maka. Sannan wa'innan kaya ne da huluna da na siya na bikina wanda zan yi amfani da su, shine ɗaya maka wasu daga ciki. Ka dinga sirkawa don Allah ka canza yanayinka.
Ni ai abun ma na rasa ma me zan faɗa. Amma kana ta magana aure, ban gane aure ba.
Insha Allah auren na ma bai fi wata ɗaya da 'yan kwanaki ba.
To amma dai tuntun ya kamata ka sanar da ni wannan magana saboda in san abin yi. Ko dai kawai dai har yanzu kana kallo na dai a wanda bai da hankali.
A'a, ni ban faɗi haka ba. Ai sauyi tun yanzu gashi akwai halamu ko?
Kai, gaskiya ni ba abin da zan ce sai dai godiya. Amma dai ta Ba matsala. Amma abin da nake buƙata a gurinka, wannan shawarar da ka bani, gaskiya ba abin da zan ce sai dai godiya. Kuma lallai na yarda da cewa abotan mu ta kai abota. Sai dai kawai ka taya ni da addu'a akan hanyar da kake ƙara ɗora ni. Amma ina Suraj fa?
Siraj yana nan, amma dai akwai 'yar matsalar da muka samu da shi, kuma wannan matsalar gaskiya tana da girma. Wannan dalilin ya sa muka yi hannun riga da shi. Amma dai komai ya riga ya wuce.
Amma fa na gode da kayan.